To ma sauraro, ko in ce abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari. Asma'u Kano, Chad, Kamaru, Niger, za mu dora. Yau na yi zabari. To a madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki mu ne muke lale marhaban a cikin wannan shiri.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda al'adar shirin nan yake, mukan ji farko ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, kaddara ce ko kuma ganganci, duk da dai mutane su suke bambance wannan. Ya aka yi kuka fara haɗuwa da shi masoyin naki?
To farko dai gaskiya ɗan uwana ne. Tunda mamar shi yayan mamata ce ciki ɗaya. Farkon haɗuwar mu mun daɗe ba mu haɗu ba, to yayar shi sai ƙanwar shi ta haihu, sai muka je garin su suna. To a nan dai ya gani. Da ya gani sai ya amshi namba ta a wajenta. Muka fara waya da shi haka.
Maman su wajen maman su?
Ƙanwar tashi da muka je suna.
Oh. Dama bai da nan baki?
Bai da namba ta, don ni na fi shekara irin 5 ma a lokacin ban gan shi ba.
Baya nan ne ko kuma kawai ba kwa zumunci?
Ba garin mu ɗaya ba.
Eh, amma dai ai ana yin wani abu ko suna ko biki ko wani abu.
Gaskiya ba ma haɗuwa saboda kasuwa yake zuwa, shi kullum ne yana kasuwa. Mu kuma ban fiye yawan zuwa garin ba sai sallah haka.
Mm. Na gane.
Muna zuwa to yawon sallah. Ba mu taɓa dai haɗuwa da shi ba sai a lokacin.
Mm.
Muka gaggaisa da daddare da yake kwana muka yi. Bayan mun dawo sai ya amshi namba. Lokacin da ya kira ni gaskiya ban ma gane shi ba.
Mm. Mm.
To sai ya mun bayani shine waye waye, sai na gane shi, na yi saving number shi. In an kwan biyu zai kira mu gaisa, har ya kai ma kusan kullum.
Yana kira an fara ka
Eh, yana kira mu gaisa, amma dai bai ce yana so na ba tunda ina da wanda nake so.
Eh, a unguwar kuke shi wanda kike so ɗin?
Amma mun yi bayan layin mu. Har mun yi magana ma aure da shi Allah.
Na gane. Da shi wancan ɗin?
Shi na layin namu.
Na layin naku, eh.
To kawai sai ya ce yana so na shi ɗan uwan nawa. Sai na ce gaskiya ina da wanda nake so.
Mm.
Sai ya ce ai sa'a ce. Ba a san ma'auri ba sai an gwada aka san na ƙwarai.
Mm. Gaskiya sai an gwada. Mm.
Inda na ba shi dama wancan har shi ma to in ba shi dama kamar haka. Sai na ce mai gaskiya bana yaudara kuma bana tara samari.
Mm.
In dai na ce zan ce ina son shi to kamar yaudara ce kenan.
Mm.
Sai ya ce shi dai ba komai. Ko a bakin ƙofa ne a raɓa shi ya gwada tashi sa'ar.
To. Mm.
To sai na ce to sai na samu ƙanwar mamata na faɗa mata. Sai ta ce idan ba na son shi tun wuri kan na ba da ma dama.
Dama.
Sai na ce mata to gaskiya ba na son shi. Sai ta ce to tunda bai faɗa mata ba bai kamata ta yi magana ba, amma da sai ta ce mai ya haƙura.
Ya haƙura?
To haka dai sai aka samu matsala ni da wancan saurayin na.
Wancan saurayi.
Sai kawai wani ya zo ya tarar ya zo, ni kuma na yi zaton shi ne an cewa in zo kawai.
Me ya haɗa ku? Mm, mm.
Ni kuma na yi tun da ranar Juma'a yake zuwa zan ci, kawai na yi tunanin shi ne na fita.
Kika fita.
Ina zuwa sai na tarar da wani, kuma shi wanin ashe ya san shi. Kin gane?
Mm.
Ban to kawai na fita, ina fita muna tsaye shi kuma sai gashi ya zo.
Na gane. Sai tunanin kamar yaudara ce.
Kawai ran shi ya ɓaci, sai ya tafi.
Eh.
Tunda ina ce mai bana kula kowa, sai ya tafi.
To.
Yana tafiya to bai kira ni ba, in na kira shi baya ɗaga, kuma fa bayan layi ne ya raba mu.
Eh.
Haka dai kawai shi kuma sai na ji irin abin ya ɓata min rai. Sai na ce bari na fara kula shi wannan ɗan uwan na.
Eh.
Ai dai dole tun da bayan layi ne zai ji labari. Dan mutane da yawa ma in aka gani sai dai a ce wancan wani.
Eh. Tunda harka ce ta soyayya unguwa.
Kuma an sani.
Mm.
To kawai daga nan sai muka fara wannan da wancan ɗin. Sai ya zo.
Mm.
Da ya zo gidan kakata bai san gidan babana ba.
Mm.
Sai na je zan taho da shi. Sai ta ce min ina tsoron wani.
Don magana da. Mm.
Auren zumunci kar a zo irin abin nan dai na tsofaffi, wani abu da take yawan faɗa min wai ai nama ya da romo ɗanye.
Ɗanyi.
Sai na ce mata take ce min haka.
In ji kakakku? Mm.
Sai na ce mata ba za a samu matsala ba. To kawai daga nan da ya zo sai muka tafi gidan babana da shi. Muka je ya ga gida, to sai ya dawo gidan kakanmu ya kwana. Washe gari eh shi ɗan uwan.
Shi ɗin. Tunda ba a gari yake ba.
Da ya kwana sai kuma dawowa. Na tura ƙanwata ta taho da shi ya zo muka gaggaisa. To labari ya iske wa shi wancan ɗin kuma ya ƙi zuwa. Ni kuma abin sai ya ɓata min rai, sai na yi tunanin kamar tun da ya ji, kin ga ai zai yi tunanin ya zo ya ji me ya faru, sai ya ƙi zuwa.
Mm. Mm.
Muka dai fara soyayya sai ƙawata ta babanta ya rasu a can garin su.
Can garin su wannan saurayin naki?
Saurayin na ɗayan ɗan uwana.
Mm.
Sai na je gaisuwa. A nan ma mun haɗu da shi har abokin shi yake cewa in ba shi dama don Allah ya ce ya amshi wayata ya ga lambobin samari. Sai na ce mai mutum ɗaya ne.
Dan ni ba na tara samari. Nan dai sai ya ce min wallahi shi da gaske yake. Sai na ce to idan misali idan na aure shi, Allah ya kaddara mijina ne, in kuma Allah bai yi ba kai ya shafi zumuncin mu, saboda kin san ita auren zumunci tana da wannan matsala.
Shikenan. Yayi kyau ko ya lalace.
Sai ya ce min in Allah yadda ba za a samu matsala ba, ya san komai rabo ne, in rabon shi ce zan sa zai samu. Sai muka tafi a haka har azumi ya zo, ya yi min su ɗinkin sallah haka da mayafi da su kayan kwalliya, da yake kayan kwalliya yake siyarwa.
Eh, aka ji miki.
Ni kuma Allah ya yi ni mai ya kwalliya a lokacin.
To.
To sai
Sai ya lashe zuciya kike nan da kayan kwalliya.
A lokacin gaskiya ba na son shi, dan a cikin azumin da aka kawo kayan sai da na ce a mayar.
To, ha a lokacin ba kya so. Lokacin kina ta dai begen wancan ɗan unguwa.
Ina kawai ni buri na ya dawo, tunda kin ga ai kamar da zubar da aji in je in ce mai yayi haƙuri in bi shi.
Eh. Eh.
Shi kuma ya ƙi zuwa.
Na ya yi gaddama kenan.
Eh to haka sai kawai babanmu ya tare ni ya ce kin ga ki faɗin gaskiya, kina son shi ko ba kya son shi? Sai na ce baba watan Ramadan ne kawai a mun addu'a, wanda yake alkhairi Allah ya zaɓa mu.
To.
To ya ga dai yana ta sa mutane su min matar shi ya sa ta yayan mu, ya ga dai na ƙi na ba da amsa. Kawai ran nan ya ɗauko bulala. Har biyu fa, eh.
Shi baban nan? Bulala kuma.
Wallahi ya ce min ya kira babban yayanmu ya ba shi ɗaya, ce ya taya shi su zane ni saboda na ƙi na zaɓi ɗaya a ciki.
To.
Kawai ni kuma sai na ce ni ba na son wani shi ɗan uwan namu, wa kike so? Na ce wani nake so.
To.
To na baki sati 2 ya fito.
Wancan ɗin. Kuma ga halin da kuke ciki.
Gashi ba ma gaisawa. Gashi kuma gaskiya a lokacin sati 2 yayi yawa a ce ya fito. Tunda bai wani gama shirya ba, mun gama sai ya ƙarasa karatu. Duk da yana da sana'a in.
Tukunna.
To sai kawai sai na ce a yi haƙuri a ƙara lokaci, ya ce wallahi daga sati 2n nan ba daɗi.
Ba ƙari.
Sai na ce shikenan, ina dai ta kuka haka din na bi na rami. Sai bayan sallah sai na ce a cewa shi ɗan uwan na wannan mayafin yayi min ƙarami irin midiyan ne. Sai na ce Sai na ce ni ba na son ƙaramin mayafi.
Da ya kawo?
Sai ya ce kan na baya in ajiye zai zo ya amsa sai ya musanyo min.
To ke ba kya son shi amma har da wani zancen a canjo mayafi?
To ai tun da dai an riga an yi haka na amshi kayan da aka ce ai ba sawa ne ba, shi ma na ce mai zo ya amsa, sai ya ce ai ba roƙa ta ne ba, roƙar shi ne ba, kuma ko da babu soyayya me yi min ne tun da ɗan uwa ne.
Ba soyayya.
Sai na ce to shikenan na gode.
Shi ne sai kika zancen ƙaramin
Sai na ce a sauya mayafi. Sai ya ce in ya zo zai amsa, ya zo ya amshi mayafi shiru ba sauyi, ko zancen ba a kuma yi ba. Shikenan shi kuma wannan na unguwar tamu har yanzu shiru.
To, biki aika ba kuma?
Bayan ƙaramar sallah ban aika ba.
Duk wasu abubuwa da ake irin na soyayya irin kaɗan bi ta unguwar mutum ya ganka kaɗan yi shawagi biki ba?
Wallahi kuma ba muna ma haɗuwa a makarantar Islamiyya magariba. Ajin mu ɗaya da shi wallahi ba na kallon shi.
To ba kya ai da sai ki ce ina yini haka. Shi yana kallon ki?
Kawai irin lokacin irin jan aji ne yana kallo na.
Shi ma haka yake jan ajin?
Hata min yake a'a yana mun magana kawai sai in ce sannu, dan a lokacin an yi saukar ma wata ƙawar mu shine irin cameraman ɗin a wajen yayi a wajen yana ta so ya miyi hoto, na ce ni fa ba zan yi ba, in dai zai ɗauka ni kuma sai na fita a lokacin.
To kin ga laifin ki ne ma kenan. To me yasa kin ga ke ce ma kenan?
To haka dai shi ma abin yana damun shi tunda yana turo abokanan shi ya ce su zo su ban haƙuri, sai in ce ai ni ba faɗa muka yi ba, ta wuce. In ya zo kuma sai in ƙi fita. So kawai daga baya sai shi wannan nagarin namu ɗan uwan nawa sai ya ce min zai turo, sai na ce ni ban shirya yin aure ba, na yi ƙanƙanta. Sai ya ce ai a aure ba ƙanƙanta.
Lokacin shekara ki nawa?
Lokacin zan yi ina ga ko 17.
A ki ce kin kai ruwa kenan.
Zan yi 17 gaskiya lokacin. To kawai sai na ce baban ya ce min to ya shawarar da na yanke, idan bai fito ba shi wancan to fa za a amshi kuɗin ɗan uwana tun da shi ya turo ya ce da gaske yake yi. Sai na ce wa matar baban ya take ganin za a yi. Sai ta ce kawai na amince tun da ɗan uwanmu ne. Sai na kira mamata.
A gurin ta kike mata baban naku?
Sai na kira mamata na faɗa mata, kawai sai ta kama mun faɗa. Haba wance, a matsayina na mahaifiyarki ai ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Yanzu wane yanda maza suke yayin wulaƙanta mata haka, bini bini wata ma a gida take aihuwan faru waye waye. Ta ce shi duk lalacewa naki ne ba zai wulaƙanta ki ba tunda ɗan uwa ne.
Sai take ta faɗa, sai ce to yanzu ya kike so? Ta ce kawai na amince, tunda ko a wani wajen ya nema ita mai tsaya mai ce ayi bare a gida. Kawai sai na ce mata shikenan, ina kuka na ce in Allah ya yarda ba za ki fushi da ni akan haka ba, na amince.
Kika amsa mata.
Shikenan aka turo aka sa rana shekara. To daga nan sai muka fara zancen lefe, ce ya za a A lokacin gaskiya abin da ya ja kawai ya sa na haƙura na amince, yana mun bajinta wajen kayan kwalliya, ni kuma ina son kwalliya a lokacin.
Ke da shi. Ke kuma Taɓ kin zama 'yar kwalliya kenan.
In dai abu ya shigo na yayi, to insha Allahu sai ya siyo shi ya kawo min, kayan kwalliya yake siyarwa.
To ke kuma kin ga kina so tunda kina yi.
In dai gaskiya ina son kwalliya, in dai abu ya shigo to sai ya siyo min.
To. To.
Da aka sa rana abin ya dame ni, kawai sai na je na faɗa wata, ita kuma ƙawata ce kuma makociyar shi wancan saurayin nawa ce.
Mm. Mm.
Sai take ce min to yanzu ya za a yi? Sai na ce ki faɗa mai amma kar ki ce ni na faɗa miki.
Mm.
Sai ta ce to, ta faɗa mai. A daren sai gashi kuma an hana ni fita. Sai ya kira ni a waya. Na zo biki fito ba, sai na ce an hana ni, ka bari gobe za mu haɗu a makaranta. Ya ce to.
Mm.
Da aka tashi daga makaranta sai muka tsaya muka yi ta kuka ni da shi.
Ke da shi na rabuwa kenan? Sai wata rana.
Ya ce min me yasa kika min haka?
Mm.
Sai na ce ai laifinka ne.
Tana abin nan na masoya.
Muka yi ta kuka ni da shi, muna son juna wallahi.
Oh, lallai. Mm.
Mun sha kuka gaskiya, don har wajen awa ɗaya muna tsaye.
Kuna buga kuka?
Wallahi muna ta kuka, kowa ya watse.
Lallai ki ce hawaye ma da ana siya da an siya naku.
Sai da abokan shi suka zo suka ba mu haƙuri, suka ja shi suka tafi, ni ma na koma gida.
Romeo kenan da Julio.
To shikenan rayuwa ta ci gaba da tafiya. Biki yana matsuwa, yana kira na a waya mu gaisa.
Shi wancan?
Ko kuma ya zo haka in babanmu baya nan.
Ya ɗan shawagi? To a matsayin me yake zuwa?
Sai kawai mutunci.
Aha, kawai dai kuna ɗan dai soyayya dai sai a hankali.
Ba ma soyayya. Kawai dai yana zuwa ni kin cuce ni waye waye, da yanzu da ni za a yi meme haka dai, ni ma in ce ai laifinka ne.
Eh, irin wannan dai kala.
Wani lokacin mu ta kukan mu dai haka in muka gama ya tafi. To sai biki ya taho, sai na ce, ya ce min nawa me ake a nan? Sai na ce a lokacin da na ce na masu kuɗi ko na masu ƙaramin ƙarfi, sai ya ce na talakan fitik saboda shi ba shi da kuɗi sosai.
Mm. Eh. To, na ƙasan ƙasan kenan za a masa budget.
Sai na ce to sai na ce mai akwati huɗu ne da kaya haka ko kala 20 kofi, sai takalma da jaka, na dai lissafa mai.
Mm.
Sai ya ce min kayan kwalliya ba sai kin min lissafi ba tunda na san abubuwan da ake yi. Sai na ce to.
Mm.
Ai wallahi da biki ya taho ya ce min kuɗin fati da na walima da na haka dai su gyaran jiki da abin da za a buƙata.
To. Mm. Mm.
Ya ce na ƙarshe zan faɗa mai saboda ba ciniki za a zauna ba.
Ƙarshen ƙarshe. To.
Sai na ce to ka kawo 30.
Eh, 30,000 hada na fati?
Sai komai da komai.
To na fati ne za a yi. Fatin basir za a yi kenan da ruwa.
A haka fa da walima da fati da komai dai da kika san.
Eh. To ita walima da fati akwai bambanci ne? Me bambancin walima da fati?
Shi walima a makaranta za mu yi.
To ana me ake ci?
Za a kai lemo dai haka katan ɗaya ko biyu, sai biskit kwali ɗaya, sai kai ɗan meat pie haka ko wani abu a sa a take away da leda.
To. To. Eh. Misali adadin na mutum nawa ake yi?
Duk yanda kai niyya ba adadi saboda muna da yawa sosai a makarantar.
Ba adadi? Eh, kawai sai da kai ko wanda ya samu ya samu?
Waƴansu su samu wasu su haƙura.
To fa na fatin ba, fati ba abinci ake yi ba, wasu har da abin rabo ko?
Eh, abin rabo ne yawancin ma.
To da kuma gyaran jiki da kwalliya da zaki je a yi duka na ƙasan ƙasan dubu talatin.
Komai da komai. Duka. Na ce kawai ya ban 30,000. Sai ya ce wallahi ba zai iya ba.
To, a 30 ɗin ma.
30,000 sauya miki fato ni a kawo ki ba sai an yi gyaran ba. Ni ba na buƙatar komai.
To.
Sai na ce ai abin da ya zama dole ne. Sai ya ce shi dai wallahi ba zai iya ba.
Mm.
Sai na ce to ya bani kuɗin fati 10,000. Sai ya ce an soke fati baya buƙata.
Ah.
Kawai walima za a yi. Sai na ce to ya ban 10,000. Ƙarshe dai gaba ɗaya komai da komai da ƙyar ya bani 8,000.
Mm. Eh?
Wallahi 8,000. Komai da komai 8,000 ɗin ma farko 4,000 ya bani.
8,000. To, raba-raba aka kenan.
Da ya ban 4,000 ya ce zai cika.
Ni a biya farko.
Kafin ya ban ragowar 4,000 ɗin aka kawo lefe.
Mm.
Da aka lefe kaya kala ko 14 ne ni ko 15.
Na ƙasan ƙasan kenan.
20 kin san na ce mai, to sai ya kawo 15.
Eh.
To a 15 ɗin nan Kayan fa ba na arziki ba ne, matar baban mu zuzuta take ma me kayan kwalliya da aljana kwalliya, ai za a ga kayan kwalliya irin waye waye ɗin nan.
To, ya ƙoƙarta. Eh,
Wallahi in kin ga kayan kunya na dinga ji in aka zo ganin lefe.
Wanda ake kawo miki ma kafin auren ya fi kenan.
Wallahi in aka tattara su sun fi wanda ya sako a lefen. Kayan ba tsiya ba arziki.
Subhanallah.
Ni ko na ce a tattara a kai.
Arzikin dai ko? Tunda dai a harka aure ce.
To ai dan bai ga kayan ba ne ba.
To ni ya zan dama in gansu.
Akwatin ma ina tunanin ba sababbi ba ne ba.
Haka ne.
Guda huɗu ne dai akwatin kamar yadda na ce, takalmi da jaka ɗaya.
Eh?
Wallahi kala ɗaya.
Me irin su ɗaya?
Mayafi, takalmi da jakan irin su ɗaya.
To.
Mayafi kala uku ne ni ko biyu, su ma ko ba kalan abin da zan haɗa da su.
Eh, su ma dai kalolin su daban.
Komai kalan shi daban. Sai a cikin 4,000 da ya ban ta farko na sai takalmi. Sai ni maman mu ta cika min na sai mayafi da jaka wayanda zan yi fitar biki da su, tunda kala ɗaya kin ga ai ba zai yi ba. Haka aka yabi kayan nan, wallahi ba kawar da ta zo ganin lefe na.
Me yasa?
Kin ga kayan kuwa ha ba.
To ai sai a ce ƙarya, dama an ce ƙarya ce take sa.
Ai wallahi ganin ko bazawara wallahi sai an kawo mata fin wannan a lokacin.
Ki ce ko yanzu ki a haka sai an kina nuna mana cewa duk wanda zai zo ma nan gaba.
A'a, ba haka nake nufi ba wallahi, ai ni ba ƴar kowa bace.
To ai kin ji an ce ai biki ji an ce kuma albarka aure ake so ba.
Eh to a lokacin ni ma na kawo hakan sai na haƙura kawai.
Yawwa ko kefa.
Sai to sai nake ce mamanmu ni fa kin gani baya ban kuɗi kuma na fahimci yana da saurin fishi.
Eh?
To gashi ina ta ya kawo ya kawo yaƙi baya bani.
Karɓa karɓa kenan.
In na ce ba wai karɓa karɓa ba, in na ce abin da ya zama dole ne.
Ke karɓa karɓa ne da ke kina. To yaya?
Mutumin da aka ce 30,000 ya ba da 4,000 ya ce in ya dawo, har da ya dawo fa kusan dawowar shi uku duk sati yake zuwa.
To.
Bai taɓa bani ba.
Bai taɓa da kuɗin zance ba?
Ina gaskiya baya bayarwa.
Allah baya ɗan iya siyayya?
Wannan kayan kwalliyar dai ita ce kuɗin zancen.
To ai kin ga yafi sai ya ga ke ƴar kwalisa ce, ya fi gane cewa ya ki kwalliya.
To ai ba kowane zuwan ba, ba ko sai ai sati 4 wata 2 haka ba a kawo ba.
Amma in zai zo gina mai kwalliya ya ga kayan kwalliyarsa?
Tab ɗin jan. Ai ko bai har wai ya cewa yake yi ko ba na kwalliyar sai zai zo, kawai sai ya fara min irin zuwan ba zata.
Eh, ya gane.
Kawai sai dai in gan shi wallahi bai taɓa zuwa ya tarar da ni ba kwalliya ba.
To amma an ce da irin kwalliyar nan kuka sa barbaɗa kuma to kuka yi eyeshadow kuka yi furfurfur sai a hankali sai ku rufe ma kyan da Allah ya muku.
To ai ni kuma bana irin wannan. Kawai kwalliya eh bana, kin ga ko irin foundation ɗin nan ban fiye sa ba.
Ba irin ta kike yi ba?
Kawai dai kwalliya normal in yi jajira haka wani lokacin kawai jan baki zan sa da eyeshadow. Bana cika fuska.
To ni yanzu ban ga kin yi wannan kwalliya ba, dai na kika yi hijira kika yi?
To ha ba yanzu yaushe rabon ni ko basilin rabon da in shafa wallahi na fi sati 2.
Gari ya cuta kenan.
A'a wallahi kawai yanzu ni rayuwar ce kawai.
To aiki yanzu da a rayuwa kuma ka za a zauna ba kwalliya?
Ta tsorata ni, ina wanka na kawai wani lokacin in haƙura.
A ga wanka fa fes kike fa fes, amma dai kwalliya dai sai addu'a.
Amma kwalliya gaskiya bana kwalliya yanzu.
Tarka shi to ina jinki.
Shikenan sai take ce min ai yawanci maza dama in biki ya zo haka suke.
Su riƙe hannu.
Abubuwa sun yi yawa, gashi yana ta ce min shi yake koman shi, gidan ma shi yayi abin shi waye waye, yana dai ta ban labarin abubuwa na wahala shi yake yi, bai da mataimaki, ƴan uwa ba sa mai. Sai in ce ka yi haƙuri da abin da ya samu kawai. To dai faffaɗan wannan sai na ce to ya ƙara min.
Sai kika rinƙa haƙura.
Eh sai na ce to ya ƙara min ko 5,000 ce. Sai ya ce zai duba. Shiru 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 bai zo ba, sai ya daina zuwa kwata-kwata. Sai da ya biki ya rage bai fi sati 2 ba.
To.
Sai na kira shi ina ta kuka na ce yanzu haka zaka min waye waye. Sai ni biki ga lefen da ne ba, in a garin mu zan yi aure wallahi in na sa yadi guda 5 yan atamfofi, wai atamfa yadi atamfa eh leda.
Eh? Me yadi? Oh, leda leda. Na gane.
In na sa ta guda 5, na sa yan atamfofi na guda 2 shadda ɗaya, na haɗa dai kala 10 wallahi gani za a yi na yi kayan arziki. Sai na ce to ai nan ɗin ma ba rainawa aka ba tunda ni ban nuna har godiya na kira shi na mai bayan an kawo. Sai yake ce min to yanzu ya za a yi? Sai na ce ya ƙarin kuɗi, sai ya ce shi bai da su. Kawai sai na tafi wajen yayan mamanmu, ita kuma na san duk ciki ta fi su faɗa. Sai na faɗa mata, nake ta kuka a wajenta, na ce ni wallahi da na san ni na fasa auren waye waye. Sai ta ce ba za a yi haka ba, bari ta kira shi. Sai ta ce wani ba a haka, ka daure duk da dai an san abin nan kana ƙoƙari ka ƙara mata ko 5,000. Sai ya ce shi zai duba. Shiru shiru bai bani ba. Sai suka shirya suka je garin ita da ƙanwarta. Suka je sai suka same shi suka ce to tunda sun zo ya ba da wani abin a kawo min. Sai ya ce ku zo mu je ku ga gidan, ku ga ƙoƙarin da na yi a gida. Suka je suka ga gida, gida yayi. Suka ce ka yi ƙoƙari Allah ya taimaka waye waye. Suka dawo bai ba su ƙoƙon dala ba.
To.
Sai ranar walima sai ya zo. Na ce wallahi yau ba inda zaka bayan mun dawo sai ya ka bani. Yau wato na yi mantuwa kafin mu a yi walimar Sai na je na fahimci dai yana da saurin fishi haka.
To.
Abu kaɗan sai ya kama fishi ga mita.
Ta.
Ni kuma ba na son maimaita magana, kawai idan kai magana na shiru to kawai ka batta ba amsa. Shi kuma dole sai ya ji amsa, ya dinga na ce kaza, na ce kaza.
Sai an kula
Sai in ce mai, sai in ce ko in ce mm. To shi kuma dole sai ya ja na yi magana.
Mm.
Kawai sai nake cewa malamin mu, dan Allah ina neman alfarma. Sai ya ce to menene? Sai na ce wanda zan aura yana da saurin fishi, dan Allah in an zo walima a mai nasiha akan yawan fishi. Sai ya ce to shikenan, da kin faɗa min ma tun wuri, da kafin ranar walima zan gayyace shi mu gana. Sai na ce wallahi lokaci kuma ya ƙure. Ran walima aka yi ta mai nasiha dai akan saurin fishi waye waye, suka gama.
Aka mai da nasiha a kansa.
Haka mai nasiha irin da cewa ba hankalin ku ɗaya ba, ba tunanin ku ɗaya ba, haka dai ba ilimin ku ɗaya ba, waye waye, sai haƙuri mata waye, duk dai suka mai. Da muka dawo sai na sa kuka, na ce wallahi sai ka bani. Yanzu ya kike so in yi? Rigar ciki na zan cire in baki? Na ce ni kowanne dan jikinka ne ma, ni dai ka bani kuɗi.
Ta.
Yanzu kin fi son kuɗi a kaina? Na ce ba haka ba ne, 4,000 fa ka bani, ni da muka yi 30,000, ai dama na ce ba zan baki 30,000 ba. To nan dai ya ɗau 4,000 ya bani.
To cikon wancan.
Kin ga 8,000 ta haɗu. Sai na ce to saura yara suna ta ce ma kuɗin fati, ni wallahi ban da kuɗi. Kawai sai na hango abokan shi su biyu suna lissafin kuɗi. Sai na ce ka je ka ce su baka. Sai ya ce "Mm, sai dai in kira miki su." Sai ya kira su, kawai su ma ina ta kuka, na faffaɗa musu, na ce ban yi waye ba, ba kuɗin ƙunshi. Sai suka ban 1,000. Kin ga dubu A'a, suna da yawa, amma dai su biyun, ragowar duk da na fara zancen kuɗi zazzamewa
A cikin su biyu ne? Sai suka gudu. Mutum nawa ne suka tsaya?
Mutum biyun nan.
Suka tsaya.
Suka ban 1,000, kin ga 6,000. Na je na raba a ƙanne na 2,000. 4,000 a ita na yi ƙunshi, na yi kitso, na yi dai ragowa abubuwa, na yi fati.
Da a 4,000?
Kawai dan wannan na meat pie na kwano 2.
Lalle ne an
Aka sai ta kawai aka sa da leda aka rarraba, waɗanda suka zo da wuri suka samu, raguwa kuma duk sai in ce ku yi haƙuri, kaya sun ƙare.
To kaya sun ƙare, ga lokacin ma ya ƙare. Gare ku abokan da aiki, sai a shiri na gaba.